Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu kawo muku wata hanya wadda za ka je a cikin Facebook ka shiga a cikin kasuwar garinku ka sai kaya, kuma a kawo masu wannan kayan har gida. Wannan hanya ce da idan ka shiga a cikin Facebook ɗin za ka je ka sai kaya, kayan kuma a cikin garinku za ka saye su, kuma ba tare da wata matsala ba za a kawo maka kayan ka har gida, kuma ta cikin Facebook ka sai kayan. Saboda haka da na cika ku da surutu, bara na je na fara bidiyon, sai mu ga yadda za mu sai wannan kaya. To da fara je za ka je ka shiga a cikin Facebook Lite naka. To bayan ka shiga cikin Lite naka, ga nan yanzu na shiga nawa. To bayan na shiga cikin Facebook Lite nawa, ga alama nan inda ya nuna, ga wani ne inda ya nuna alamar wannan three dot ɗin, inda ya nuna alamar three dot, ga shi nan wuraren wannan three dot ɗin. To shi za mu danna, da yake wasu abubuwa na shigowa nan. To ga nan bayan ka da ka danna wurin, in ka danna inda ke da alamar three dot naka, to zai nuna ma wannan wurin. To in ya nuna ma wannan wurin, ga wani wurin wuraren nan inda aka rubuta Market Place. To na a nan Market Place za ka shiga. To da zarar ka danna wannan Market Place ɗin, to ga nan kun gani yana amfani da location ne shi wannan wuri. In ka danna, kun ga da yake a Katsina nake, ga nan ya location ɗin ya nuna min Katsina. Ya kasance ka kunna location na wayarka, ga nan 6 km, ga nan a Katsina nake. To wannan su ne kayan. Kun ga da yake wannan in muka lura mu ga nan kayan Kano ne. Ga wani abun ganin an ɗora, ina ga cover ce ta waya, ga dai ta nan 1,700. Nan kuma ga wasu abubuwa nan, shaddoji ne dai, ga nan sun ce free, amma ba free bane ba. Idan kana so za ka iya tuntuɓar shi mai sai da kaya. To bari mu je mu shiga da yake a cikin duk a cikin garin da kake. To insha Allah za a ba kayan wannan garin, za su ajiye kasuwa mafi kusa ta wannan garin, wadda kawai da ka saya daga nan kawai za a iya kawo ma, kuma za ka iya saye daga nesa. To amma da yake kun ga nan, ga dai nan yanzu kun ga wannan kayan Sokoto ne, ga nan na Kano ne, ga na Sokoto nan kan nan, ga Abuja nan. Kana ji za ka iya sayan kaya duka a wannan wuraren baki ɗayansu. Ga nan kun ga wannan dai shine dai. To bari mu je mu diba mu gani sauran yadda za mu abun ga. Yanzu bari mu je mu danna a nan wajen wannan cover da suka ɗora ta Apple ɗin nan. To bayan ka danna haka, kamar ga nan yanzu na danna. To yanzu kuma ga nan ga abubuwan nan da ga nan sun nuna kayayyakin, ga su nan kun ga sun nuna su. To a nan za ka shiga nan, za ka tura ma shi wannan mai sai da kayan magana kan cewa kayan nawa nawa ko kuma meye gaske su. Yanzu misali kana iya cewa nawa wannan. Bari in goge wannan, ga nan na goge shi. Kuma ga nan na tura mai. To shi kuma mai saida zai yi responding, zai maido ma, zai ce ma naira kaza yake saida. To kana za ku ciniki, in kana so sai ka saya. Wannan ita ce hanya da gaskiya da hanya da zaka je ka shiga ka sai kaya a cikin Facebook ba tare da wata matsala ba, wadda suka kawo ta, kuma insha Allah mutane suna ƙoƙari suna saye. Kun ga wannan wani mai turare ne, gashi nan wuraren nan turare ne na gyaran gashi. Nan turare ne na gyaran gashi, ga nan daga nan an rubuta "Listed over a week ago in Katsina". Ma'ana wannan kun ga kenan a location ɗinsa a Katsina yake. Da yake nima location ɗin nan a Katsina ne. To kun ga da na sai kayan dama a Katsina nake, to cikin sauƙi za a kawo min su har gida kawai. A ranar da na saya, ranar za a kawo min su, domin an riga an san location ɗin da nake. Kada ku manta, a nan inda na nuna muku, a nan za ku shiga, a nan inda ke "Is this still available?" Kaga za ka iya magana kenan, shin kayan akwai su ko babu? To bayan ka abin da ka danna send, bayan ka danna send za ku yi magana da shi seller. To insha Allah ta wannan hanya za ka ga za ka sai kaya ba tare da wata matsala ba, kuma za a kawo masu a gida. Wannan hanya legit ce gaskiya. Duk wanda ka ga Facebook sun ba dama ya saka kaya a nan, to insha Allah sun tabbatar, sun yi verify ɗin, sun tabbatar babu wata matsala, shi yasa za su ba shi dama ya sai wannan kaya insha Allah. Idan farko ne a zarta wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing, ka danna mana share, liking, ka kai mana sharing yadda bidiyon zai je mutane da dama domin mu amfana da wannan garaɓasa da Facebook suka kawo. Mun gode muku sosai da ziyartar wannan channel namu mai albarka. A nan za mu kawo muku wannan takaitaccen bidiyo namu akan wannan sabuwar kasuwa da aka buɗe a cikin Facebook. Kuma wani ma abu burgiya da ke cikin kasuwar, wato ita kasuwar, bayan ka shiga wurin kayan kamar yadda nuna muku a cikin bidiyo, bayan ka shiga wurin kayan ka danna kamar kana son kai magana kan nawa za a saida ma kaya, to daidai wannan wurin daga ƙasa in ka ɗan danna da ƙasa za ka ga view map nan na location ɗin da shagon da ake saida wannan kayan a cikin wannan garin naku. To kuma ba ma wani wannan ba, za mu ga a lokacin da muka shiga a cikin muna yin bidiyon, akwai irin kayan Sokoto, Kano, Katsina, ina ne, in dai a cikin Najeriya kake, gaskiya ko a ina kake za ka iya ganin kayan garin. To kuma in ka shiga kana iya shiga ka je ka tambayi kayan nawa suke. Bayan ka tambayi kayan nawa suke, daga ƙasa kuma za ka ga view na location ɗin da wannan shagon yake. To in ka je kana iya danna ka ga location ɗin da shagon yake.
Da kaga location ɗin da shago yake, kaga kana ma iya zuwa da kanka ma ka je wurin ka ce na kaya kaza online a Facebook da ka ɗora, nawa za a sayar man da su? Domin gaskiya kasuwa ana ɗora kaya masu sauƙin farashi, kuma wannan kasuwa insha Allah na san mutane za su amfana da ita daga baki ɗaya. Da Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku daure ku danna mana alamar subscribing, a danna liking, a sharing domin bidiyon ya je ma kowa da kowa mu amfana da baki ɗaya. Mun gode muku sosai da ziyartar wannan channel namu mai albarka. Mun gode sosai.